Ina wayanda suka yi aure shekara da shekaru ba su samu haihuwa ba, ku zo ga wani yayi jinjiri a cikin sakan 14. Ku zo ku ga. Yanzu nan zai jinjiri. Kun gan shi? Kun gan sa? Eh mana. Wala a sakan 14 ya jinjiri, bari ku sake gani. Kuna gani? Yana karkadawa yanzu nan, kun ga gun ba komai yawa. Eh mana, ya kuka gan shi? Wala hadda safar shi. Kuma wannan jinjirin akalla kai dan watanni da dan wandonsa na gwanjo mai kyau. Ga duk mai bukatan jinjiri, in dai ka san kun yi aure da matarka shekara da shekaru ba ku samu aihuwa ba, to ku zo gashi nan ana jinjiri. A sakan 14. Sakan 14. Yadda muka sani a addini shine sai an yi wata, wani yana yin wata 9, wani 10, wani 11 kan aihu ko har sama da haka. To wannan a sakan 14 yake jinjiri. Kaga yanzu mutum na son shida kawai, in ka zo cikin minti ɗayan ka za a maka shida. In kana son 'ya'ya bakwai, cikin minti ɗaya za a maka 'ya'ya bakwai ka kwashi kayanka. In kana son wanda ya ɗan shekara 1 ne ma, in an karkaɗa an karkaɗa za a fito da shi. In kana son wanda ya ɗan yi, amma dala a malam ɗan baiwa, anya kana yin ɗan shekara 6 haka ko 7 ko ɗan shekara 50, bari dai mu ji ko.